Ado Isa Gwanja, wanda ya garzaya babbar kotun jiha da ke zamanta a sakatariyar Audu Bako, yana neman kotun ƙarƙashin Justice Aisha Mahmud Ibrahim da ta hana kwamishinan 'yan sanda da alƙalin kotun shari'ar musulunci ta Bichi da lauyan nan mai fafutuka barista Badamasi Suleiman Gandu da sauran wasu mutane da ke ƙoƙarin ganin lallai sai an yi ram da shi. Biyo bayan zargin da aka yi masa na yin waƙar guluwi mai kunshe da kalaman da mai ahalari yake cewa kalamul ƙabihi ne. Su kuwa kalamul ƙabihi wala yahillu lahu, in ji mai ahalarin. Lauyan Gwanja barista Saba Malam Garba ya ce sun shiga kotun ne domin waɗanda ake ƙara sun zame wa Gwanja matuƙa tuwon tulu, sun masa wayan wani kiki, sun hana shi sana'arsa inda yake ta kulle kuciya ana wasan ɓuya da shi. Don haka lauyan nasa ya ce ina dalili ina mafari, ba a fi shi tsimma ba, ba za a kaɗa masa kwarkwata ba. Don haka ne ma suke roƙon kotun ta hana kama Gwanja, alabashi a bar shi ya ci gaba da yin war da cas.
Kotu ta ba da umarni cewa kwamishinan 'yan sanda da shi kanshi alkalin kocin Bichi da lauyoyin da suka rubuta wannan korafi cewa da su dakata da batun kama Ado Isa Gwanja har sai bayan kotu ta gama jin roƙon da muka je nema wurinta.
To amma lauya Badamasi Gandu da yake kan gaba wajen lallai sai an yi wa Gwanja haddi bisa dalilin sakin wari ya kuma dawo ya saki cas. Ga kuma luwai-luwai ita ma ta danno. Ya ce rashin tarbiyya da kalaman ashariya da ke kunshe cikin waƙoƙin na Gwanja ba dalili da al'umma na gari za su zira idanu ana kawo gulihi da wargi cikin al'ummarsu. Ya ce ba a hana Gwanja waƙarsa ba har ma da rausaya da yake yi. Amma kalaman izgili da tantiranci da ke kunshe cikin waƙoƙin ba abin a zira ido yara masu tasowa suna koya ba ne. Ga dai hirarsu da wakilin Amin Abdu Baka Noma.
Dole ne mu girmama kotu, haka mun tsaya mun dakata, za mu jira har sai abin da kotu ta yi. Waye bai ga wannan waƙar ba wadda za a samu mace baliga tana rawa, a samu namiji baligi ya zo yana rawa yana sosa mata baya, wai bayan ta yana ciwo a sosa? To wannan abubuwa abu ne wanda bai kamata ya kasance ya faru a ƙasar Hausa ba, garin musulunci, musamman ma garin jihar Kano.
Yanzu haka dai kotun ta bayar da oda samfurin esfate. Eh, wannan ba mandamus ba ce. Don a dakatar da ƙoƙarin cafke Gwanja har sai an duba kokensa. An kuma ɗage zuwa ranar 19 ga watan gobe.